الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 27 ga watan Dulka'ida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 19 ga watan August shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 19 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad bin Abdullahi Subayyil, imamun wa khatibul Masjid Haram. Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Kamar yadda muka sani, wannan littafi littafi ne wanda yake fayyace ma al'umma irin haƙoƙin da yake kan shugaba da kuma haƙoƙin da ke kan waɗanda ake shugabanta. Idan ya zama kowane janibi ya tsayo da ba da haƙƙin da ke kan shi, to shi kenan babu sauran matsala a duniya. To shi ne malam yake son ya kawo mana wasu daga cikin abubuwan da suka wajaba a kan shugaba a yau. Ya ce, wa mimma yajibu alal wulati, yana daga abin da ya zama wajibi a kan su shugabanni. Idan aka ce shugaba, ana nufin shugaba ne kamar shugaban ƙasa, ko ka ce gwamna, ko shugaban ƙaramin hukuma, ko sarki, wanda dai aikin shi kai tsaye zai iya kasantuwa ya faru ya tasiri a rayuwan wani ko kuma a cikin rayuwan wasu. To wannan shi ake ce ma shugaba. In dai zai zama dukiyan musulmi ko jininsu ko mutuncinsu da duk abin da za ka iya lissafawa zai iya shiga cikin aminci ko garari a cikin rayuwa ta hanyar aikin wannan da za a ce ma shugaba, to da shi ake yi. To yana daga abin da ya zama wajibi ga irin waɗannan shugabanni shine al'adlu, shine yin adalci bainan nas, ya zama yana adalci tsakanin mutane. Abin da ake ce ma adalci shine abin da shari'a ta tsara kuma ta yi umarni da a yi, to shi ake ce ma al'adlu. Wal musawatu bainahum fil huquq, da ƙoƙarin daidaita mutane cikin abin da ya shafi haƙoƙi. Duk abin da ya zama haƙƙi ne na al'umma, na ƙasa ko ta na jiha ko na wani ɓangare, to ya zama kowa an ba shi haƙƙin shi ala haddin sawa. Kar ya zama don wane ƙila ba mu tare da shi, ko ƙila wane ba ma shiri da shi, ko baya shiri da wane, ko ya ɓata ma wane, to bari wannan haƙƙin da yake da shi, bari mu daƙile wannan haƙƙin. Idan ya zama ba a ba shi wannan haƙƙin ba, to ba a yi adalci ba. Kun gano wannan?
Kun ga wannan rashin adalcin ga mutum ɗaya, to zai mai da wannan shugabanci shugabanci na zalunci, zai mai da wannan shugaba shugaba azzalimi, zai saka shi a cikin haɗari na ya rasa shiga inuwan al'arshi a ranar gobe kiyama. Za ka yi ta lissafi da kiyasin wannan, haka zai sa kanshi a cikin matsaloli iri-iri iri-iri ga sunan. Yanzu misali, idan aka ce yau an yi zaɓe, an rantsar da gwamnati, magana dangane da abin da ya shafi a ce wane yana adawa, a ce yana da wani haƙƙi a gwamnatance ba za a yi mai ba, wannan bai fata so ba. Amma a mahangan shari'a fa, aicin da wane bai tare da mu, wallahi duk abin da ya kamata ya rabauta da shi ya samu da za a yi ma wani irin shi adalci, to ba za mu yi mashi ba. To idan aka yi haka, an yi zalunci. Shi yasa ku fahimci inda malai ce wal musawatu bainahum fil huquq, da daidaita mutane a cikin haƙoƙi. Yau a makarantar nan, idan ya zama wani abu ya taso za a yi, sai muka ware wasu muka ce su ne kaɗai namu, sauran ba namu ba ne, kuma duka ɗaliban makarantar ne. To sunan wannan abin da muka yi zalunci, ba ya adalci ba. A ware wani aime wani hidima wanda wannan hidiman sauran al'umma duka sun cancanci a yi masu, kuma akwai yanayin da za a yi ma kowa a lokaci ɗaya a yanayi ɗaya, sai a ƙi yin ma sauran, ko don ƙila ba su kusa da malam, ko ƙila ba unguwan nan suke zaune ba, ko ƙila daga baya suka zo, ko ƙila a dai ta kawo wasu uzurori da ba za a yi masu abin da ya zama haƙƙi na kowa na bai ɗaya ba. To wannan zalunci ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. To sai mala ya ce ta haƙiƙan liƙaulihi subhanahu wa ta'ala, wannan domin tabbatar da maganan Allah madaukin sarki da yake cewa wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Duk sanda za ku yi hukunci tsakanin mutane, duk sanda za ku gudanar da al'umma, to ku gudanar da su a bisa adalci. Idan aka ce hukunci, ba wai ya shafi alkali kadai da zai sa a ce a ɗaure ko a bulale ko a yi wani abu da ke da alaƙa da wannan ba. In dai har za ka yi wani abu da zai shafi wani, to kai adalci. An gane wannan da kyau ku? Duk abin da za ka yi, kun san daidai da aikin hanya in za a yi, kan kun ga 'yan ƙasa dai suna sha'awan wannan ko? To ku yi masa adalci ta hanyar ƙura da ke tashi, ya zama an yi maganin wannan. Ƙila akwai mutumin da yake fama da asma, ƙila akwai mutumin da ya sabon fenti a gidan shi, ƙila akwai mutumin da ya kaza. Kai a matsayinka na shugaba, idan aka biyo da irin wannan ƙuran ta inda kake, za ka ji daɗi? A'a. Masoyinka ne aka biyo ƙuran ta hanyar gidan shi, zai ji daɗi? A'a. To yi duk abin da zai kau da wannan abin ya zama ba zai cutar da shi ba, shine kayi adalci. An gano wannan da kyau ko? Wannan ita ce aya ta 58 cikin Suratun Nisa'i. Fa innal adla bainan nasi min asbabil istiqamati ahwalir ra'iyya. Malai ce domin yin adalci tsakankanin mutane yana daga abin da ke daidaita ɗabi'u da halayyan 'yan ƙasa da ake shugabanta. Idan aka yi ma kowa adalci, to kowa zai zama mutumin kirki, ba zai ɗauki dukiyan wani ko ya damfaru wani ko ya cuci wani ko ya ƙwaru wani ko ya ma wani rashin mutunci ba. Kun gane wannan? Ahwal na al'umma zai zauna a lastiƙama, sannan dukkanin al'umma za su so shugabanninsu Kuma za su girmama su, za su ji maganansu, za su amince su yarda da su, muddin ya zama an yi irin wannan adalci ga kowa. Amma ƙiri-ƙiri mutane suna zaune sai su ga a'a, in wane da wane ne, to su suna da wani extraordinary kulawa, duk abin da suke nema za a yi masu. Amma in wane da wane ne, to su kuma ba za a yi masu ba. Ko kuma ya kasance a cikin gudanarwa, idan wane da wane suka yi laifi ko suka yi ba daidai ba, a guje za a hukunta su, za a ci zarafinsu, a wulaƙanta su, a tozarta su cikin jama'a. Amma idan wane da wane ne suka yi, to su wannan ko labari ma ba za a ci ba. To sunan wannan gwamnati azzalima, sunan wannan shugaba azzalimi. Ko da ko irin shugabancin na gidanka ne tsakanin iyalanka, ko da ko na ma'aikatanka ne a ma'aikatarka, ko a rumfan kasuwanka, ko a masallacinka, ko a ina ne, sunanka azzalimi, sunan jagorancinka zalunci. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Ba zai taɓa zama adalci ba. Saboda shugaba da ƙwarya ɗaya yake rabawa, da sanda ɗaya yake duka. In ya zama wannan za ka dake shi da kokara, wancan kuma ka dake shi da alayyahu, ba ka yi adalci ba. Kuma don laifinsa ɗaya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Don laifinsa ɗaya. Me yasa wani aka yi mai kaza, wani shi kuma kaza? Inda za a buga misali akan wannan, mu ɗauko 'yar dama da ake baiwa wasu da ake ganin kamar ustazai ne masu addini. To amma da daman ta zo hannunsu a lokacin, sai ya bayyana ma duniya, na farko ba ustazai ba ne, na biyu ba masu addini ba ne, na uku ba masu amana ba ne, na huɗu ba masu mutunci ba ne, na biyar ba su da adalci, ba su ma san inda ya fuskanta ba. Mun gano wannan? Da za mu ɗauko cycle na addini mu buga misali, za ga haka ya bayyana ƙarara. Yadda za mu ɗauko 'yan wawa mu sa su a ma'auni, sai ka ga wane da zai yi zagi, ya cin mutunci, ya wulaƙanci, idan yi abin da ba daidai ba da dukiyar amana da mutuncin dattawa da malamai, ba abin da za a iya mashi. Amma da za a zo da labari na ƙarya a faɗi kan suwa ne, to yanzu ga hukunci. Yanzu wani adalci ne? Da za a ƙirƙiri magana na ƙarya a danganta ma wani wanda bai ci ba, bai gani ba, bai sha ba, bai ɓaras ba, wanda da dukiyan da uban shi ya gina addini da ita ake ci a sha, a yi sata, a yi rashin gaskiya, za a tara jama'a a ci zarafin shi, a yi mai ƙarya, a yi mai sharri, a yi mai ɓatanci. Amma da za a kama wani, dukiyar ne ya shekara 3 yana raba ta biyu, yana ɓoye rabi, yana abin da yake so da ita. A kama wani ma yana rabawa yana haka. A kama wani yana da ghost workers. A kama wani ya buɗe asusu ya dumbuza. Wannan za a ce a ja baki a yi shuru, kar a ce komai. Yanzu wannan adalci ne ko zalunci ne? Akwai irin wannan misalin zan buga muku, wallahi sama da 100, sama da 100. Waɗannan ne za a zo su ce 'yan siyasa suna zalunci. Waɗannan ne za a zo su ce sarakuna ba adalai ba ne. Waɗannan ne za su sa ran waisi nasara a cikin abubuwan da suke na rayuwa bayan ba su da gaskiya, bayan macuta ne. Shi yasa Allah madaukin sarki ya sha faɗa cikin Alkur'ani mai girma, zai khalifantar da ku akan abin da kuke cika baki akan shi, fa yanzura kaifa ta'malun, dan ya sa ido ya ga da za ku yi. Ba dai kun ce kuka iya ba? Eh, ga fili ga mai doki. Wallahi duk lokacin da mutane suka nemi shugabanci da ƙarfi, suka nemi jagoranci tsiya-tsiya cewa a ba su ko, In kuna da hankali ku ba su. Allah maɗaukin sarki zai zira masu ido akan wannan abun, ba inda za su kai labari, ba za su iya ba. Kuma sai asirin su ya tonu a ko'ina. In gano wannan? Sai asirin su ya tonu a ko'ina, ba za su iya ba. In dai za a wayi gari a ce mutum ya zauna sama da shekara 30 ya tara al'umma wuri ɗaya, ya kintsa su suna tafiya a tare ba matsala, mutum ya zo ƙasa da wata 6 ya watsa su, sai ka tambaya, wancan da ya tara su yana tafiya da su shekara 30 da wannan da ya zo ƙasa da shekara 1 ya watsa su, aka ce ka ware adali da azzalimi, wa za ka ce adali, wa za ka ce azzalimi? Manufan da wancan yake a kanta, wannan a kanta yake. Jama'a, kuna gane wannan da kyau ku? Dira waɗannan abubuwan ne muke gaya ma shugabanni. Kuma ni na so mu fara yin bayanin daga kanmu mu ustazai a level ɗin abin da muke. Ai muna jagorantar masallatai, muna jagorantar makarantun islamiyyu, muna jagorantar gidajenmu da iyalanmu ke ciki. Sannan ana kawo mana koke daga al'ummomi mabambanta. Tsakaninmu da Allah ya muke gudanar da wannan, akwai adalci? Idan ya zama a matsayinmu mun yi adalci, to za mu iya gaya ma kansila da ɗan majalisa da shugaban ƙaramin hukuma da kwamishina da gwamna da shugaban ƙasa da sauransu cewa ku yi adalci kuma. Amma a ɗauki wani ɗan abu, wasu 'yan rukunin gidaje, a miƙa muku a hannunku, ku ga kuɗi ku haukaci, ku ga mata ku haukaci, ku ta hauka, duniya ta shaida cewa ba ku da mutunci. An jima za ku iya cewa mutane ittaqullaha, ittaqullaha, hal anta tattaqillaha? Jama'a, mun gano wannan da ke kuma maganan ka ba za ta yi quality ba. Sau da magana mai quality tana fitowa ne daga zuciya mai quality. An gano wannan? Idan zuciya ta zama kasiya, duk yanda mutum yi magana, maganan za ta zo a ƙeƙashe ce, ko da ko an ƙaje murya, an sa lasifikan da ya fi kowa ƙara, Allah ba amfanin da za ta yi. Ta zo magana ce kawai mara quality. Yasa dole mu gaya ma ustazai gaskiya, su gyara zamansu, su gyara tunanin, san halin da suke ciki. Duk daman da aka baka yanzu a gani ƙaramin zalunci na ustazai, idan suka tara latti yau, to sai zama malamin da ya fi kowa harjaji a tara latti a zo da wuri, kawai sai aka waye gari ya leka aji sai ya ga budurwan da yake so ta makara ba ta zo ba. Ranar fa ba za ta tara latti ba. Da Allah, ana wannan islamiyya ko ba yi? To yanzu wani adalci ne? Bayan an ce wal musawatu bainahum fil huquq, an daidaita su wajen haƙƙi, ranar ba latti. In kuma shi ma ya makara, sai ya zo ya ga an tara latti kuma tana ciki, sai ja malamin da ya tare ce ka ja masu kunni ne, ka ce daga gobe duk wacce ta latti wallahi sai an mata bulala, ka masu barazana, kakka bugi kowa, ƙyale su, kan ma ka sa su horo, ka bar da su kawai, maɗaga masu kafa zuwa gobe. Duk wannan abin ya yi ne saboda wa? Amma jiya da ya zama ba ta latti ba, kowa an da kai, kowa an sa shi horo. Don Allah jama'a, akwai adalci a nan? Da za a ce a rubuta sunayen masu surutu, idan ya kyallar ido ya ga akwai gwanar a ciki, to duk wanda suke surutu na farko ba ma zai karanta takardan ba. In ma ya zama wajibi ya karanta, to zai ce wallahi duk wacce ta ƙara gobe ne an yi me an yafi. Amma jiya ba ya biki kowa ba. Na ɗan hasko mana ɓangaren adalci ne tsakaninmu imu imu mu da muke faɗin adalcin a makarantun islamiyyu. Ana wannan zaluncin da rashin gaskiya da rashin ganewa. An gane wannan da kyau ko? Inda kuma tsautsayi zai sa shugaban makarantar ya ce ba za a yafe masa ba, kowa a yi mata bulalar laifin da ta yi. Idan har yi mata bulala ko Allah Allah yake almuru ta rufa, Don zai bi ta har gida ya bata haƙuri. To tambaya a nan, tsakanin da Allah, ya bi sauran gidajensu ya ba su haƙuri? Kai, ba ita ba, ƙawayenta ma sun tsira, ƙanninta ma sun tsira, ɗan aiken shi ma ya tsira, amma sauran da ba su ba fa suna cikin hukunci. Kaga wannan level ɗin zalunci. To shikenan, sai mu ce shugaban ƙaramar hukuma, kai ma a mulkinka kana irin wannan abin da ake a islamiyya? Eh, to sunan shi zalunci. Ya mai girma gwamna, kana irin wannan kai ma a gwamnatinka? Eh, sunan shi zalunci. Ya mai daraja shugaban ƙasa, kai ma kakan yi haka a cikin shugabancinka? Eh, to sunan shi zalunci. Kowa a yi mai ala haddin sawa. Su wani ba ma shiri, ba za mu kai masu ruwa inda suke ba, ba za a kai masu titi ba, ba za a kai masu asibiti ba, babu gyaran makarantu, ba za a ɗauke su aiki ba, ba za a yi kaza ba. Sunan wannan zalunci. Ai in dai ka zama shugaba ko, to kai na kowa ne. In kai masa adalci, wanda yake da adawa da kai zai zama masoyinka. Dukka anshe suka anshe su, za zama masoyinka. Al'umma annabi, kuna fahimtar wannan bayanin? To Allah ya taimake mu. Shine sai mala ya ce fa innal adla bainan nasi min asbabil istiqama. Kun ga adalci tsakanin mutane yana daga cikin asbab na istiqamati ahwalir ra'iyya. Kaga ɗabi'un mutane ya tafi a yanayi iri ɗaya, sun zama salihai, mutanen kirki, ba sa wasu ayyuka na rashin kirki da ganganci. Sannan wa thabati daulati wa dawamiha. Wannan adalcin shine wanda zai tsaida daula kuma ta tabbata. Duk ƙasan da kaga yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa, ana ta fitina, an kasa zaman lafiya ko, ka je ka bincika, wallahi akwai rashin adalci a ƙasan. Duk inda ka je ka gani, ka je ka bincika, akwai wani matsala. Ka ji an mamaruwa na an tafi police station, ka ji an daddakiwa na kan kuɗin biredi, ka ji an yi waye, an yi waye. Kullum akwai wani kes a ƙasa. Wallahi akwai rashin adalci da ke gudana. Me yasa zamanin mai gida ba a waɗannan abubuwan? Me yasa sai yanzu? Akwai rashin adalci da ya gitta ne. An fahimci wannan da kyau ko? Ya danganta shi shugaban ma tukuna zai ma iya shugabancin. Idan ya zama talasuru ne ko kun ce adalci, zai ce to ba zai iya ba. Shi shugaba yana da siffofin shugabanci, ana sauka akan wannan siffa na shugabancin to an samu matsala, ba zai iya ba. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Bari buga muku misali a gurguje. Ina ganin an kai shekaru akalla kusan 10 da kafa hukuman EFCC ko, kuma tana ta aiki haka. Akwai lokacin da aka ce a kai ma hukumar EFCC hari da makamai in ba wannan lokacin ba. Kun san dalili? To yanzu ne aka fi aiki. Shine saboda ana tunanin akwai matsaloli da za su biyo baya ba da dadewa ba. Ina gaya muku, sai suke ganin in ba sun yi amfani da makamai ba to akwai matsala. Kotunan ma da suka zame masa ƙananan makaman kariya ga kai, to kotunan za su kai yanayin da kariyar ma ba zai yiwu ba. An gane? To shine sai aka ƙirƙiri wannan. Wallahi al'azim, yasa inda adalci ko wanda yake zalunci ba inda zai ci. Ko a gida ne kaga ana ta rikici tsakanin matan gida da yaran gida da mai gida, an ƙi zaman lafiya ko, akwai inda zalunci yake faruwa, ko dai tsakanin matan, ko matan da yaran gidan, ko mai gidan da matan gidan, ko mai gidan da yaran gidan. Akwai inda zalunci yake yawo a tsakaninsu. Ko mai gida zai zo zai adalci, amma ɗaya daga cikin matan ita azzaluma ce. Ko ya kasance sun raba kan yaran, suna yin wasu abubuwa daban na rashin kyautata da rashin adalci. Malam, zaman lafiya ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa sabuwa ba. Allah maɗaukin sarki ya kyauta.
Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi kitabihi Al-Hisba. Ibn Taymiyyah, Allah madaukin sarki ya ji kanshi, a cikin littafin shi mai suna Al-Hisba. Hisba wannan da kuke ji ake cewa ana da ita a jihohi da sauransu. Wannan aikin agaji da 'yan agajin ƙungiya kaza ƙungiya kaza suke yi, da aikin agaji da a masallaci wane da wane suke yi, shi ba ke magana. Ibn Taymiyyah ya rubutu kan wannan. Amma ko kun san mafi yawancin mutane ba sa ɗaukan wannan aiki na agaji da suke da wani quality, ba su ma san me suke yi ba. Gwargwadon yadda ka ɗauki abin da rashin quality, gwargwadon yadda abin zai zama bai da daraja har a wurin Allah wajen sakamakonka. Allah ya sauwaka. To Ibn Taymiyya a cikin wannan littafi na Alhisba ya ce wa umirun nasa wa umurun nas tastaqimu fi dunya ma'al adl. Ya ce umurun nas, kun ga al'amuran mutane, tastaqim, yana zama akan saiti da tsari ne, fi duniya, a wannan rayuwar duniya, ma'al adli, in aka yi adalci. An gano wannan da kyau ko? Yanzu misali, mutumin da ya shekara ka iya cewa 20 yana gudanar da mutane da takardar sakandare, sai wata yar diploma kila, ba samu matsala ba. Ya shekara 10 ko ƙasa da haka yana gudanar da mutane da takardar digiri, ba samu matsala ba. Sai aka ɗauko mai digiri 3 ya watsa su a wata 6. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Anya akwai adalci a cikin aikin mai digiri 3 nan? Me yasa mai takardar sakandare iya gudanar da su ba matsala a shekara 20? In dai kwali shine daraja, kuma kwali ke gudanar da al'umma tsakani da Allah, a wata 6 ka watsa abin da aka shekara 30 ana gina shi, shekara 30 ana tsara yadda zai kasance, a ƙasa da wata 6 ka watsa wannan abin. Kuma ce wai kar kowa ya magana. Shi kan shi ƙin yin magana sunan shi zalunci. Yasa mala ya ce al'amarin mutane yana tsayuwa cib ne a kan sa kaɗin shi inda adalci. Alladhi fihi al-ishtiraku fi anwa'il ithm, koda kuwa suna aikata nau'ukan laifi fa. Kuna jin wannan? 'Yan ƙasa, ƙasan na tsayuwa ka ganta ba ta da matsala a ganin ido in ana masa adalci, ko da ko suna aikata ayyukan saɓo. Yanzu dan Allah, ƙasan Amerika da ƙasan Ingila, ku riƙe waɗannan kaɗai, ku bar sauran. Yanzu waɗannan mutanen musulmi ne mafi yawancinsu? Salihai ne ko fajirai ne? Kowa ya san fajirai ne. Amma me yasa suke zaune lafiya? Kun san dalili? Shugabannin adalci suke musu. Ga su mushrikai, ga su fajirai. Shi yasa yake cewa ƙasan za ta tsayu ko da suna da anwa'ul ithm, wasu nau'uka na laifuffuka. An gane wannan da kyau ko? Wannan gaba da muka ɗauko yanzu yana da matukan muhimmancin da ya kamata a karanta shi kaɗai, domin ku gane ba fa saɓan mutane ne kawai ke sa Allah madaukin sarki ya hallaka su ba. Da Allah madaukin sarki ce wa iza aradna an nuhlika qaryatan, sai ce amarna mutrafiha. Dan 'yan ƙasa suna ta tsiya ko in jagororin ba su yi ba ko ƙasan za ta tsaya. Amma idan 'yan ƙasa suka zama duk salihai ne, sai jagororin suka zama ɓarayi ne, macuta ne, maha'inta ne, ba su da gaskiya, 'yan damfara ne, neman su azurta kansu tsiya-tsiya da dukiyan Allah suke yi ko, to shine amarna mutarafiha fa fasaqu fiha, sai ce fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira.
Har yau an kasa fahimtar yadda al'amari yake. In dai saman suka gyaru ko, to Allah yana sassauta mana ƙasan. Amma in na ƙasan suka watsi, suka zama ga abin da suke na asha, in na saman suka zama gyararru, Allah yana tausaya mana ƙasan. Tunda sama ta yi kyau, ƙasa Allah zai ƙyale su. Amma in ƙasa ta yi kyau, sama ta watse ko, Allah zai ragargaza su duka. An gano wannan da kyau ko? Yanzu misali ka ɗauko 'yan wawa, akwai mutum ɗaya da za a kalla ka ce wannan in ka mutu ya maka sallah? Sai nan baka san shi ba. Ka dai ce wannan in na mutu ya tsaya akan gawa ta yi man sallah. Na rantse da Allah sai dai baka san shi ba. Ni dai na rantse da Alkur'ani ba zan yadda ba. Kun gano wannan? Dan neman gafara nake. Kuma Allah yana karɓan addu'a ne min kalbin, daga zuciya wacce take mai tsarki, wanda jikin ba a ci shi da a gina shi da haram ba. Kun gano wannan? Ba haƙƙin mutane a jikin shi. Sannan ne kaɗai. Amma annabi na cewa kullu lahamin nabata min haramin fannara aula bihi. Sai irin wannan wanda yana tiririn wuta zai zo ya zauna a gaban gawanka yana Allahumma gafir lahu. Dan me baka ce Allahumma gafir ga kai ba? Jama'a, kuna gano wannan da kyau? Allah ya kiyaye. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.